Turƙashi. Masu saurare, sai ku gyara zama za domin jin kalar wannan cikakken rahotanni da muke tafe da su a daidai wannan lokaci. Da farko masu saurare dai, tun bayan wato dai wannan shahararriyar waƙar nan da shahararren jarumin nan yi wa Fati Mai Zogale, wato dai Dauda Kahutu Rarara, akan waƙar nan da yawa Mai Zogale. Yanzu daidai wannan lokaci kuma rahotanni suna bayyana cewa shahararren jarumin nan wato dai Dauda Kahutu Rarara ya yi alƙawarin wato dai buɗewa Fati Mai Zogale wato dai sabon danƙareren katafaren makeken gurin saida wato dai zogale a babban birnin tarayya Abuja. Masu saurare, sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda ta kaya daidai wannan lokaci. Masu saurare, amma fa kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon ku na zuwan ku shi ta farko mai albarka. Za mu so ku mana subscribing da bayyana mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. Turƙashi. Tun bayan shahararriyar waƙar da shahararren jarumin nan wato dai Dauda Kahutu Rarara yau Fati Mai Zogale, hakan ya jawo wato dai mutunci da kuma dai ɗaukaka a duniyar sada zumunta, musamman ma TikTok, yayin da halin yanzu Fati Mai Zogale ta yi suna a faɗin sansanin Najeriya da ma kewaye. Yayin da daidai wannan lokaci ne fa wato dai tun bayan da aka bayyana cewa Fati Mai Zogale ta ajiye record, hakan ya jawo wato dai shahararren fitaccen jarumin nan na TikTok wato dai da ke dan madara, yayin da kowa ya fi saninsa da G-Fresh, yau shi ma ya fito yana ƙalubalantar wannan al'amari da har ake cewa Fati Mai Zogale ta ajiye record ɗin da wato dai a sati a kwana 2 ta haɗa followers 100,000 a TikTok. Hakan ya jawo ina tuni wato dai jiki duk ya fito ya ce wannan ba gaskiya ba ne ba. Turƙashi. Masu saurare, tabbas shahararriyar waƙar da jarumin nan ya yi wa Fati Zogale wato Dauda Kahutu Rarara ta matuƙar wato dai popular da kuma dai fa zuwa inda ba a da kuma dai zuwa inda ba a tunani, musamman ma a Najeriya. Hakan kuma ya kan kuma wannan waƙa ta fita har kewayen Najeriya. Tabbas fa wannan abu ne daga Allah, ba wai fa yin mutum ba ne ba. Masu saurare, da wannan ne shi daidai wannan lokacin ne shirin namu zai ɗiga aya a daidai wannan lokaci. Masu saurare, sai mu sai kuma wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na rana. Masu saurare, mu huta lafiya. Sannan kuma Allah sa mu da alkhairan nasa, amin summa amin. Sai mu tara a wani shirin namu na gaba a cikin labaran namu. Masu saurare, fatan dai ba ku manta da subscribing ba da kuma dai kuma yadda muke so mu ƙara ɗaya da kuma sashen namu na comment domin jin naku ra'ayoyin. Masu saurare, mu huta lafiya. Salakan amin summa amin.